Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wani application mai abun mamaki wanda duk mutumin da yake mu'amala da intanet, ma'ana yanar gizo, ya kamata a ce ya mallaki wannan manhaja da zan nuna. Wannan manhaja me take yi? Wannan manhaja tana fassara maka duk abin da ka gani a yanar gizo zuwa yaren da kake ji. A baya na koyar da Google Translator, wannan ba Google Translator ba ce, wannan wata manhaja ce ita ma mai zaman kanta. Yanzu idan ka ɗauki mutanen da suke Nijar, muna yin rubutu wani lokacin akan Turanci, za ga rubutu akan Turanci, to amma idan baka jin Turanci sai dai ka haƙura. To idan kai amfani da wannan manhaja, za ta ɗauko ma wannan rubutun ta fassara maka shi zuwa yaren da kake ganewa. Ba Google Map, ba Google Translator ba ce, wannan wani manhaja ce mai abin mamaki. To amma kafin nuna muku wannan manhaja, channel ɗin da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo kamar yadda kuke gani ita ce Ababa Tech. Channel ce da take koyar da abubuwa na technology irin su waya da kwamfuta da sauransu. Kuma mai wannan tashar sananne ne, shine Usman Fasaha. Duk wanda yake kallon tutorial irin namu na Hausa wanda muke yi ya san wane ne Usman Fasaha TV, shine mai wannan channel din. To muna roƙon alfarma da Allah, idan ku shiga channel ɗinsa za ku ga wani guri da aka rubuta subscribe haka da ja, da Allah ku danna masa haka, za ku ga ƙararrawa ta fito daga gefe, sai ku danna haka, sai kuma ku zo ku danna akan wannan all ɗin haka. To duk lokacin da Ababa Tech ya saki sababbin bidiyo za ku dinga yana shiga muku kan wayar ku kai tsaye. To mu shiga cikin shirin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan manhaja mai abun mamaki, yanzu bari mu shiga cikin Play Store mu fara ɗauko manhajar. Sai mu zo nan gurin cikin Play Store, sai mu zo nan gurin searching kamar yadda kuke gani haka, sai mu rubuta translate, daga kallo mun gani translate on screen, ma'ana fassara akan screen ɗin wayarka. Kun gani kana danna za ta fito maka da wannan na farkon, gashi nan translate on screen ɗin nan, sai ka danna akan install. Kana danna zai buɗe maka, sai ka yi installing. Idan baka taɓa installing ba sai ka yi open. To ni na riga na yi downloading kuma na yi installing. To yanzu me zan yi? Sai in danna open kamar yadda kuke gani haka. Kana danna open yana buɗewa, bari mu jira ya zai yiwu haka, sai ka zo me, sai ka danna akan close. Kana haka zai ce maka wannan, sai ka ce allow. To yanzu me wannan manhaja take yi? Yanzu bari mu zo mu gama seta ta tukunna. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta translate on other apps, on other app, sai ka zo nan sai ka danna settings, sai ka danna nan gurin, sai ka sa allow. Kun gani, allow display over other apps. Wata kuma za ka ga draw over other apps, sai ka danna haka. Kana danna haka za ka kunna shi. Kana kunnawa sai ka yiwo baya kamar yadda kuke gani haka. Kana yiwa baya, yanzu misali muna cikin shafi na yanar gizo. Yanzu kafin mu ma fara yi bari mu kunna ta. To ka tabbata nan gurin ya yi kore, sai ka danna zai yi kore, za ku ga me zai yi, sai ka danna haka. Kana dannawa kun ga za ka danna start, za ku ga wannan abin ya fito. Kun gan shi, gashi nan ya fito. To yanzu menene amfanin wannan manhajar? Yanzu bari mu zo mu shiga cikin browser mu. Misali haka muna cikin yanar gizo. Kun san shafuka na yanar gizo yawanci na Turanci sun fi yawa. Turanci ya ɗauki mafi rinjaye a duk wani shafi da ka sani a yanar gizo. Turanci ya ɗauki shafi mafi rinjaye. To sai ka zo me, yanzu misali mun buɗe wannan gurin a cikin yanar gizo, sai ya kasance ba ma iya karanta me aka rubuta a nan gurin, kuma gashi abu ne mai ma'ana amma ba mu san menene abin ba. So ya za ka yi? Wannan abin da kuke gani yana yawo wanda na ce muku ya fito idan ka kunna, sai ka zo misali kana so ka san me wannan rubutun yake nufi, sai ka zo kan nan gurin haka. Haka kana zuwa haka sai ka danna akan kan abin so biyu kamar yadda kuke gani haka, ko ka kawo shi haka, sai ka danna akan abin so biyu. Kana danna zai yi baki haka, sai ka riƙe shi sai ka yi haka. Kun ga haka? Kana yin haka zai maka haka, sai ka tsaya. Kun ga me ya nuna mana? Ya fassara mana daga nan guri idan kula daga Turanci zuwa Turanci. Amma me, tunda mu yare muke so ya fassara mana daga Turanci zuwa wani yare, misali muna so ya fassara mana daga Turanci zuwa Faransai, kamar mutanen da suke Nijar, ina saka wasu rubutun misali da Turanci ba ku sani ba, za ku iya zuwa ku yi amfani da nan gurin. Yanzu sai ka bar shi a nan Turanci a kalmar da mutum ya saka ko kuma kalmar da ka kwafo, sai ka zo ka ce misali ya canja ma zuwa Hausa, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna sai ka nemo Hausa. Kun ga Hausa? Ga ta nan ta fito. Sai ka zo me, sai ka danna close. Kana danna close, yanzu ku jira ku gani. Kun gani? Gashi nan ya babbanta. Kano babban birni ne a jihar Kano. Kun gani me? Gashi nan Kano is the capital city of Kano, waye waye. Wannan dai kawai dai an yi rubutu ne na kwafo shi a yanar gizo. To yanzu duk abin da zaka yi, wannan abin nan ne inda zaka ga yaren da ka kwafo, nan kuma shine fassaran abin da kake nufi. To ko ma dai me ka gani a yanar gizo, yanzu bari mu kulle wannan abin haka. Ko ma me ka gani a yanar gizo, ba iyaka wannan rubutun ba, kowanne ka gani da kaga yanzu misali ga wani rubutu na, sai ka janyo, sai ka ɗauko wannan abin haka. Kana ɗauko shi sai ka zo kan nan gurin haka, sai ka ɗora shi akai, sai ka yi haka. Kana taɓawa zai maka haka, sai ka danna a kansa, sai ka yi haka. Kaga yana maka haka, kaga ya canja ya koma, kaga daga Turanci zuwa Hausa ya kwafo maka shi, yanzu yana so ya fassara maka shi. Yanzu bari mu jira, kun gani gashi nan ya canja mana nan Turanci, nan kuma ya mai mana da shi Hausa. Za kuma ka iya zuwa daga nan ka canja shi zuwa wani yare, Faransai zuwa yare kaza, ko daga kaza zuwa kaza. To duk dai wannan ya danganta da ra'ayin mutum, amma mutum da Hausa muke koyar da bidiyo shi yasa muka yi da Hausa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Wuraren da dai kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na zaran na saki. Nagode.